A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ni mai magana Ahmad Abubakar Muhammad Gumi. Yanzu zan muku bayani game da zakatul fitr. Zakatul fitr wata irin zakka ce wadda ake bayarwa bayan azumi ya zo ƙarshe. Wadda yake amfaninta guda biyu, ta zama tsarki ga mai azumi, ko da ya wata magana haka na lagawu ko na wani abu wanda yake zai rage ma azumin shi armashi, sai ya zama wannan zakka za ta tsarkake shi. Na biyu kuma ana so ta zama abinci ga dukkan miskinan da ke cikin al'umma, ya zama ranar idi ranar farin ciki, ba a son wani ya miƙa hannun shi yana bara. Shi yasa aka ce an yadda a fitar da ita kwana ɗaya ko kwana biyu kafin idi, amma ga wanda ba zai yi amfani da ita ba. Amma abin da aka fi so, bayan asuba kafin a je filin idi a ɗauki wannan zakka a fitar da ita. Nawa ake fitarwa? Wato ana fitar da sa'i ɗaya na abincin da ya fi yawa a cikin wannan al'umma. Al'umman da suke cin shinkafa, mafi yawan abincinsu shinkafa, su fitar da shinkafa. In kuma dawa ne, su fitar da dawa. In masara ne, su fitar da masara. Wato ana son mutane su fitar da daga abincin da yake shine kowa ya fi ci a wannan garin. Nawa ake fitarwa? Ana fitar da shi ne kowane mutum mai rai. An ce a fitar da shi kowa musulmi, wanda yake babba da ƙarami, wanda yake bawa da kuma ɗa, dukansu ana fitar musu da wannan, har da jarirai ana fitar musu da wannan. Za a fitar da shi kowane mutum ɗaya daga cikinsu, za a fitar mishi da sa'i ɗaya na wannan abincin da ya zama shi ne ya fi yawa a wannan gari. Sa'i ɗaya kuma ma'anan shi mudu guda huɗu na mutum matsakaicin tsawo. Mudu wato mutum ya haɗa hannayen shi biyu na dama da hagu, ya ɗebo, shi ne mudu ɗaya. To in yi haka sau huɗu shi ne wato sa'i ɗaya. Wannan sa'i ɗayan nan za a fitar ma kowane mutum wanda yake mutum ya fitar ma kanshi kuma ya fitar ma iyalin shi wanda yake wajibi ne ya ciyar da su. In uwayen shi fuƙara ne, ya fitar ma uwayen shi. In kuma akwai wasu 'yan uwan shi wanda shi ne wajibi ya ciyar da su, ya fitar musu. In akwai ma'aikatan shi wanda suke mai aiki amma shi yake ciyar da su, to ya fitar musu. In kuma ba shi yake ciyar da su ba, yana ba su albashi, to wannan ba zai fitar musu ba. To haka ne ake so a yi kuma a fitar da shi ranar idi. To wanda bai samu fa har aka dawo idi, to wannan sai ƙada'i. Wato ya ƙada'i ya sake fitar da shi domin abu ne wanda yake an wajabta shi akan wuyan kowa, duk mai rai ya fitar da shi. Sai kuma in an samu dace Juma'a ko ran sallah ran idi ta ya zo daidai da Juma'a, abin da yake faruwa shine ita Juma'a wajiba ce kuma maimakon sallar azahar ne, saboda haka ita ba ta canjawa. Idi kuma sunna ce mu'akkada. Ana kwaɗaitar da mutane su je, wanda aka ce ma in ko mace na haila ma za ta iya zuwa halarta don dai ta ƙara yawan musulmi, amma kar su zauna wurin da yake zai shafi masu sallah. Ita ba za ta yi sallah ba don mai haila ba ta sallah. Sannan kuma yara ƙananan matasa, budurwa haka, ana karhanta fitansu domin kar ya zama fitina ga musulmi. To wannan shine takaitaccen abu game da wannan ibada da muke fata Allah ya nuna mana kuma ya karɓi ibadan mu gaba ɗaya.